Wane ne Bola Ahmed Tinubu? Bola Ahmed Tinubu, wanda aka fi sani da Bola Tinubu ko kuma Jagaban, tsohon ɗan siyasa kuma tsohon gwamnan jihar Lagos sannan shugaban ƙasar Najeriya mai ci. Wanda ya kasance jajirtacce kuma tsayayye a cikin manya-manyan jigajigan 'yan siyasar Najeriya, wanda wasu ke ganin ba kamar sa a halin yanzu. Sannan kuma ba wani ɗan siyasa a halin yanzu a Najeriya da ya taɓa tara yara 'yan siyasa kamar Bola Ahmed Tinubu. Wanda hakan ne ma ya sa wasu suke ganin ba wanda ya isa ya tsaya takara da shi a kowane irin matsayi a faɗin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, duba da irin rawar da ya taka a 2015 lokacin hawan tsohon shugaban Najeriya wato Muhammadu Buhari a mulkin Najeriya. Lamarin da wasu kuma suke ganin cewar akwai sama da shi, duba da yadda ƙasar ta tara tsoffin 'yan siyasa da dama a faɗin ƙasar daga kudancin har zuwa arewa. Sannan Bola Ahmed Tinubu daga ɓangare ɗaya kuma ya kasance shahararren ɗan kasuwa wanda ya mallaki kamfanonuwa da dama da kuma tarin hannuwan jari ba a iya ƙasar Najeriya ko kuma faɗin Afirka ba, har ma da ƙasashen Turawa haɗi da na Larabawa da kuma tarin ƙadarori. Haifuwarsa. Sannan Bola Ahmed Tinubu, wanda aka fi sani da Bola Tinubu ko kuma Asiwaju ko kuma Jagaban, an haife shi ne a jihar Lagos wanda ke ɓangaren kudancin Najeriya a shekarar 1952, wanda ya daidai da miladiyya 1952, kuma a nan ya girma. Sannan Bola Tinubu ya yi karatunsa tun daga matakin primary school ne har zuwa matakin gaba da primary school wato secondary, haɗi da matakin gaba da secondary duk a makarantu daban-daban. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya yi karatunsa na matakin firamare ne a St. John Primary School a Aroloya da ke jihar Lagos a Najeriya. Sannan ya yi secondary school ne a Children Home School da ke garin Ibadan a jihar Oyo a Najeriya. Sannan ya yi karatunsa na matakin gaba da secondary ne a Richard J. Daley College da ke garin Chicago a jihar Illinois a ƙasar Amurka. Kuma ya yi karatunsa na matakin digiri ne a Chicago State University da ke ƙasar Amurka, wanda ya gama a shekarar 1979. Inda ya samo sunan Jagaban haɗi da Asiwaju. Bola Ahmed Tinubu ya samo sunan Jagaban ne ta dalilin wani matsayi da aka bashi a masarautar Niger State, sannan ya samo sunan Asiwaju ne ta dalilin sarautar da aka bashi a masarautar jiharsa wato Lagos State. Aikin kamfani. Bola Ahmed Tinubu kafin shigarsa harkar siyasa ya yi aiki a wasu kamfanonuwa a ƙasar Amurka da dama kamar su Deloitte da Haskins and Sells da kuma Arthur Andersen da GTE Service Corporation da dai sauransu. Sannan ya dawo Najeriya ne a shekarar 1983, sannan bayan dawowar shi Najeriya ya taɓa yin aiki a kamfanin Mobil Oil Nigeria. Shigar Bola Ahmed Tinubu siyasa. Sannan Bola Ahmed Tinubu, wanda aka fi sani da Jagaban ko kuma Asiwaju, ya shiga harkar siyasa ne a shekarar 1992, wanda ya fara ne da tsayawa takarar sanatan yammacin Lagos, wanda kuma ya yi nasarar cin zaɓen shi a shekarar 1993. Sai dai bayan rushe zaɓensu da aka yi, Bola Ahmed Tinubu sun buɗe wata ƙungiya mai suna National Democratic Coalition wato NADECO NADECO. Kuma sun buɗe ta ne domin ganin cewar an maida mulkin hannun farar hula tare da ganin neman cewar an mutunta zaɓensu da aka yi a 12 ga watan Jun shekarar 1993. Wanda hakan ne ya sanadiyyar barinsa Najeriya tun daga shekarar 1994, inda bai samu damar dawowa ƙasar ba har bayan rasuwar marigayi shugaba Muhammad Abacha a 1998. Bayan dawowarsa ya ƙara fitowa takarar gwamna a jihar Lagos a shekarar 1999, inda ya yi nasarar cin zaɓe wa'adi na farko da na biyu daga 1999 zuwa 2007. Takarar shugabancin Najeriya. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya samu damar fitowa takarar shugabancin Najeriya ne a shekarar 2022 bayan doke abokan hamayyarsa da dama, inda ya samu ƙuri'u adadi da dama da suka kai 1271.
Wanda hakan ne ya ba shi damar zama tsayayyen ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda a ƙarshe ya yi nasarar cin zaɓe a zaɓen gama gari. Kyautukan girmamawa. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya sha samun kyautukan girmamawa da dama da suka haɗa da Best Governor in Nigeria a shekarar 2000, Best Practice Prize in Improving Living Environment, Best Computerized Governor in Nigeria, Doctor of Civil Law DCL da dai sauransu. Wannan shine tarihin shugaban na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Don haka idan ka san wannan shine zuwan ka farko shafinmu, ka taɓa mana subscribe. Mun gode da ziyartar shafinmu NW Hausa TV taku ce, ku taɓa mana subscribe.